أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan darussa namu na daura wanda muke gabatarwa a cikin littafin Bidayatul Mutafaqqih na babban malami Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan shine kuma darasinmu na tara, kuma muna kan babi na 48, babi na 10, shafi na 48, babi na 10. In an buɗe wajen za a ga ya ce babu izalatin najasati, babun da ke bayani akan kawar da najasa. Najasa ta zo, to ya za a yi mutum ya kawar da wannan najasa? Ya ce wa fihi arba'atu dawabit, a cikin wannan babi akwai dabit, ka'idoji guda huɗu. Ad-dabitul awwal, dabiti na farko, malam ya ce an-najasatu ainun mustaqdaratun shar'an. Malam ya ce ma'anan najasa shine, zai ba mu ka'ida menene a najasa. Najasa shine duk abin da yake mustaqdara shar'an, abin da yake zama datti amma fa da hukuncin shari'a. Duk abin da shari'a ta kyamata ta ce wannan datti ne, to shikenan ya zama mai najasa. Sabanin abin da wani yake ganin wannan abin ba na son shi ko wannan abin datti ne, in shari'a bata ce datti ba ne ba, to fa ba zai zama datti ba, ƙwarai da gaske. Yace yazulu hukmuha bi zawaliha walau bi ghairi ma'in, wato hukuncin najasan nan yana tafiya idan wannan najasa ta gushe. Najasa na gushewa shikenan, walau bi ghairi ma'in, ko ba da ruwa ba ne ba. Misali, Annabi sallallahu yake cewa yayin da mace take tafiya za ta fita waje, to ana so ta shimfiɗa wato tufafinta gaba ɗaya, ma'ana ya zamana hijabinta ko mayafinta yana jan ƙasa. Ko da kuma ya taɓa najasa, to in ta yi gaba ƙasar da za ta taɓa, da za ta goga, in ta goge wannan a najasa shikenan. So da haka in najasa ta kama tufafin mutum, ko gogewa ya da ƙasa, ba lallai tilasta ya amfani da ruwa ba, ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa malai ya ce mana an najasatu ainun mustaqdaratun shar'an, wani ainihi ne, wani abu ne, wani bigire ne wanda shari'a ta mai da shi wato abu mai datti. Yazulu hukmuha bi zawaliha walau bi ghairi ma'in, hukuncinta yana gushewa da gushewar najasa ko da kuwa ba da ruwa ba. Ad-dabi'u thani, ƙa'ida ta biyu, malam ya ce la yushra'u al-adadu wala at-tartibu illa fi lu'abil kalbi fil ina'i wa nahwihi. Yace shari'a bata bayyana mana iya adadin wankin da za a yi wa najasa ba. Shari'a bata ce za ka yi wanki kaza ba, wanki biyar, wanki 10, wanki kaza, babu wannan. Wala tartib, kuma ba a ce ka jeranta ba, ka fara kaza, ka fara wankewa da ruwa, sannan kuma ka zo ka hada da sabulu. A'a, shari'a duk bata baka wannan wahalar ba. Yace fa illa fi lu'abil kalbi, sai fa a cikin yawu yawu amma na kare. Annabi ya ce idan kare ya lallage, idza walaga al-kalbu fil ina'i, idan kare ya sanya harshen sai kada a cikin ruwa, yawun kare poison ne, guba ce. To annabi sallallahu alaihi yake gaya mana cewa to a wanke wannan mazubi sau bakwai. Na farko kuma sai a sa turbaya, ma'ana a sa ƙasa, a sa ƙasa a goge wannan mazubin ruwa ko wani abu makamancin haka. Shine ya ce fil ina'i wa nahwihi, ko mazubin ruwa ko wani abu makamancin haka. Da abin da kare ya sa yawunsa a jiki, to a wanke da ƙasa, sannan kuma daga baya a zo a sa ruwa a wanke har sau bakwai. Ina fata an gane. Yawwa. Ad-dabi'u thalithu, ƙa'ida ta uku, malam ya ce bawlul gulami alladhi lam ya'kul at-ta'ama li shahwatin yundahu. Yace bawali na yaro wanda bai fara cin abinci ba, abinci kuma na sha'awa, ba wanda za a dan bashi haka ba, ma'ana ya zamana fil galib abin da yafi amfani da shi shine abinci. Ma'ana yaron da ba shayar da shi ake ba, ba mama ke shayar da shi ba, ya fara cin abinci, to wannan shine. Amma in dai yaro ana shayar da shi ne, bai fara ka ba a yaye shi ba, to wannan fa wato fitsarinsa kawai za a iya fa masa ruwa ne, ba sai an wanke ba.
Amma in ya fara cin abinci ya girma, to shi ma za a wanke. Abu na gaba sai malam ya ce wa baulul jariyati yughsal. Amma idan yarinyar mace ce, ko da ana shayar da ita, to fa za a wanke fitsarinta ne, kamar yadda ya tabbata a hadisin sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai fitsarin yaro in bai fara cin abinci ba, za a yi fa masa ruwa, shikenan, ba lallai a wanke ba. Fitsarin kuma yarinya mace, ko da bata fara cin abinci ba, wato za a wanke wannan tufafi. Ad-dabitu rabi'u, dabiti na huɗu, al-istihalatu mutahhiratun. Malati al-istihala, abin da aka converting ɗinsa, aka canja shi daga wani abu zuwa wani abu, to wannan ya zama mai tsarki. Mathalan, misali a ce ga wata najasa, misali ba haya, sai aka ƙone shi ya zama toka. Kun ga wannan an yi transforming ɗinsa zuwa wani abu, an juya shi zuwa ga wani abu. To wannan ma ya ce mana wannan mai tsarki ne, kamar yadda muka ji a baya, idan aka je mai fata aka yi mata jima, ta tashi daga yanayin ta zama wani abun daban, to wannan ta zama mai tsarki. Abu na 11, babi na 11 cikin shafi na 49, babul haidi. Malam ya ce babin da zai bayani akan jinin al'ada. Wa fihi thalathatu dawabit, a cikin sa akwai dabiti guda uku. Ad-dabit al-awwal, dabiti na farko, ad-dima'ul kharijatu min al-mar'ati thalathun. Malam ya ce jinin fa da yake fita daga mace guda uku ne. Na ɗaya malam ya ce haidun, jinin al'ada. Na biyu ya ce nifasun, jinin haihuwa. Na uku ya ce istihadatun, wato jini na wato cuta, wanda muka dan fara bayani a darasi na baya. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu yi bayani a wato akan wannan abubuwa guda uku da hukunce-hukuncen kowanne. A nan za mu dakata, sai mun haɗa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.